Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dr. Umar ma tun suna yawon buɗe ido ya zana final exam ɗinsa ta intanet kuma ya samu kyakkyawan sakamako. Aminu Kano Teaching Hospital sun so riƙe shi, ya ce sam ba abin da ya dawo da shi ba kenan. License ɗinsa yana hannun Dr. Sadiq, ya ce to sai ya zama babban likita. Sai ya zama babban likita, wato wanda zai dinga kawo musu ziyara lokaci zuwa lokaci. Umar ya yi na'am da tayinsa, hakan ya ƙudurta idan sun koma ƙasar waje zai yi ƙarin karatu don ya dinga taimakawa Sadiq ɗin. Bayan wata 5 da haihuwar Annur, suka tattara nasu ya nasu suka koma England, inda kasuwancin Daddy ya fi ƙarfi sosai. Bayan shekara 3. Abubuwa da dama sun faru, ciki har da shiryuwar Sagir. Ashe tun watansa 3 a gidan yari Daddy ya sa aka sako shi ba tare da sanin kowa ba. Ya yi hakan ne domin tausayin Abba. Ya so ma a ce an ƙyale shi, sai dai ko don ya horu ya bari ya yi wata 3 a gidan yari. Ai kuwa ya ji jiki sosai. Bayan ya ɗauko shi da Daddy ya yi a sace, ya tura shi can PUD jihar Jigawa ya ƙarasa karatunsa a Hausa Department. Sagir ya nutsu ƙwarai don har ya rasa bakin godiyar da zai yi wa Daddy. Har kunyarsa ma yake ji idan ya tuna tafkin da ya yi ta yi. Sai ya ji ransa na zafi. Ashe shi ɗin ba kowa ba ne, gaskiya Saratu ba kowa ta cuta ba sama da shi. Shi ya sa ya sha alwashin yana komawa Kano sai ya ziyarci inda take. Hakan ce kuwa ta kasance. Bayan ya gama digiri ɗinsa a fannin Hausa, ya roƙi alfarmar Daddy yana son ganin Saratu. Daddy ya ba shi goyon baya, ya sa aka kai shi can inda su Saratu suke. Yana tambayar ta kuwa aka ce sai dai ya je inda take don ba zai yiwu ta zo musu nan ba. Sagir ya yi mamaki ƙwarai, sai dai bai ce komai ba, ya amince bisa jagorancin wata ma'aikaciya. Wani ɗaki da ke can gefe ya yi nisa da ɗakunan 'yan prison ɗin aka nuna masa ya je. Sagir ya fara takawa, tun daga nesa yake jin wari kaɗan-kaɗan. Bai kawo komai a ransa ba ya nufi ɗakin gadan-gadan, ai kuwa yana isa dab da wajen ya toshe hanci da sauri. Ja baya yana sa handkerchief a hancinsa. Can ya hango Saratu na ihun azaba. Kwalalo ido ya yi cikin ƙaraji ya ce, "Saratu." Juyowa ta yi a firgice, idonta ya yi luhu-luhu kamar mai cutar corona. A tsorace ya ce, "Ke ce kika koma haka?" Saratu ta ce, "Kai ɗin waye?" Ta faɗi hakan tana sosa cinyarta da ke mata ƙaiƙayi sosai, ga wasu ƙuraje masu ruwa duk sun yanyame cinyar. Ji ya yi an ce, "Muguwa azzaluma, Allah ya isa haɗuwata da ke." Nurse ta furta hakan tana cije lips ɗinta saboda azabar da hannunta suke, duk sun ruɓe su ma suna zubar da ruwan. Tashi Saratu ta yi, nan ruwan ɗiwa ya fara gangarowa ta ƙasanta. Ashe tun daga can ƙasanta manyan ƙuraje ne danƙare ɓulu-ɓulu masu fitar da ƙazamin ruwa mai cike da wari da maƙaƙi yake fitowa, shi ya sa duk su biyun aka killace su daga nesa saboda warin da suke. Hakan kuwa ya jawo kusan kullum sai sun yi faɗa tamkar karnuka, suna tsine wa juna. Sagir ne ya tari numfashin Saratu da ta so yin magana ya ce, Yaron da kike so abin duniya ta dalilin shi shine kika manta? Lallai kin ga rayuwa, Saratu." Saratu ta ƙura masa ido sosai, can ta ce, "Sagir." Sagir ya sake manne hancinsa yana gyaɗa kai. Fashewa ta yi da kuka sosai tana faɗin, "Don Allah Sagir ka yafe min, ni na san na cuci rayuwarka a kan wani buri nawa marar tushe da asali. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji?" Sagir ya ce, "Idan ma ban yi haƙuri ba ma ya zan yi? Kalli halin da kike fa. Na tabbata haƙƙin wanda kika ci ne yake bibiyar ki. Kin yi shekaru da dama kina shirya mugunta iri-iri a ranki. Ƙarshe ke burinki bai cika ba, sannan kin ƙare a wahala, kin kuma saɓa wa Allah, kin tashi a tutar babu. A gaskiya kin cuce ni yasin." Hawaye take sharewa sosai, wasu na zubowa, hakan ya sa idonta ya caɓe da kwantsa, ta ce, "Duk abin da ka ce Sagir gaskiya ne, ni dai ka min alfarma ƙwaya ɗaya tak. Ko yaya ne ka roƙar min duk wanda ka san na cuta ya yafe min." Sagir ya ce, "Wannan kuma ke da su, duk wanda bai yafe miki ba ba zan masa dole ba. Ni na yafe miki a matsayinki na uwa, domin Hausawa sun yi gaskiya da suka ce uwa uwa ce. Amma fa waccan matar ki sanar mata ba zan yafe mata ba.
Ya nuna Nas. Nas ta zaburo tana faɗin, "Haba yaro, yanzu ni meye laifina a ciki? Uwarka ce fa ta sa ni yin abin da na yi." Ɗage kafaɗunsa ya ce, "I don't care." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar su suna ta rusa kukan nadama. A can ɓangaren Mom kuwa, sai da ta ga uwar bari ta nufi gurin Huguma, can ƙauyen da ke ƙarƙashin hukumar Takai Local Government, Kano State. A nan uban su Anty Shafa yake, Malam Rabe. A ɗarare ƙirjinta na bugawa ta isa garin, sai dai tashin farko da ta nuna buƙatar ta, aka yi mata wankin babban bargo. Lallai ta ga wulaƙanci da cin mutunci ƙarara, ƙarshe ma cewa ya yi yadda ta watsa masa ‘ya'ya, haka za ta sa kuɗi ta kawo masa su ya aurar da su a ƙauyen. Mom ba yadda ta iya haka ta fara aikin gyaɗa tana matsar mai ka'in da na'in, har da su casa da aikatau ɗin wanki, sai da ta gama figewa ta rame sosai. Kafin aka samu da ƙyar da su ɗungoshi aka samu 200,000 aka kai can inda aka ɗaura su Anty Shafa aka sako su. Suna dawowa kuwa ba su jima ba Malam Rabe ya aurar da su a wani ƙauyen da ke ƙasan na Huguma kuma mai suna Langwami. Duk mazajen tsaffi ne, Anty Shafa cikin mata uku ita ce ta huɗu. Ga yara kusan fiye da 20, haka zalika Anty Jamila. Ita ce ta uku a cikin wani ƙaton gida, kuma duk tare suke yin abinci cikin ƙatuwar tukunya irin ta 'yan boarding. Kowa girkinta ya zo ita kaɗai za ta yi abinci, ga casa da surfe. Kafin wani lokaci kuwa duk sun saje da mutanen ƙauyen, haƙora sun yi kore shar da cako-cako kamar da ma can a nan suke rayuwa. Mom ta lallaɓa ta sake auren Malam Rabe, ita ma dai kusan ita ce ta huɗun. Nan aka ci gaba da wahala ana fama da suyar ƙosai da awara. A can Kano kuwa, bayan Sagir ya tafi da alhinin yadda Saratu ta koma, Daddy ya miƙa shi wajen Abba, Abba har ya ƙi sauraron sa Daddy ya sa baki wajen ba shi haƙuri. Ba komai Abba ya sa ya masa hakan. Ba komai Abba ya sa ya masa hakan ba sai don ya fahimci ko Sagir ɗin ya shiryu ne. To cikin ikon Allah ya shiryu, nan suka haɗu. Suka haɗa hannu wajen yin kasuwanci a cikin Wambai. Ginin hospital ɗin Dr. Sadiq an kammala har an fara aiki da shi. Da taimakon Dr. Umar da yake aiko musu da duk wani kayan aiki da ake buƙata a ciki. A wannan tsakankanin lokacin ne Dr. Umar ya ƙara karatu a fannin likita har ya zana Professor, haka ma Amira ta yi digiri ɗinta a ɓangaren microbiology. Aƙalla dai burinta ya cika. Sai da aka yi da gaske da sa bakin Umar kafin Abba ya sake aure. Don ya girgiza da lamarin mata, ai kuwa ya yi dacen sabuwar matar tasa Sumayya. Mai hali da halin dattako, ko dad ɗin Amira ma haka ne. Can Adamawa ya samo 'yar Bafulatana mai suna Surayya ya aura. Haka ma Sagir ya auri wata yarinya mai suna Ummi. Yarinyar akwai kamun kai da kunya, yana ta murna ya samu kamilar mace. Sai dai tun a daren farko da ya ci karo da ita ya ji ta fanko. A nan ya ƙara tabbatarwa da kansa lallai ba a yi wa Allah wayo, shi kansa ba zai iya tuna yara nawa ya ɓata ba. Haka dai ya haƙura bai canza mata ba, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Dr. Sadiq da Safna sun haifi ɗiya mace mai sunan Momi Aisha, suna kiranta da Nur. Leƙowa Mira ta daga ɗakinsu ta hango Dr. Umar a bakin ruwa ya ɗan kishingiɗa jikin kujerar ruwa. Ya sa hula haɗe da rufe idon shi, murmushi tai tana ƙarewa tsibirin da suke rayuwa kwanan nan. Ba ko'ina ba ne sai Maldives Island. Ba su fi 2 weeks da zuwansu wajen ba tun bayan dawowarsu daga Naija. Bikin sunan Sadiq da Safna suka bar Annur wajen Momi. A wannan zuwan nasu ne ma Sagir ya nemi yafiyarsu, da ƙyar da su Ɗungoshi ma suka saurare shi. Kafin daga baya suka yafe mishi. Direct suka taho nan don kawai su more rayuwarsu. Dogon gashinta a watse har zuwa kunkuminta ta isa gare shi, tana zuwa ta cire hular da ya tare fuskarsa. Haɗi da sunkuyowa tana manna fuskarta da tashi. Dr. Umar na dariya ya kamo ta. Gaba ɗayanta ta dawo saman faffaɗan ƙirjin shi da babu riga sai wando kawai a jikin shi, ya ce, "Sugar babe, daga cewa bari ki je ki dawo. Kin bar ni ina ta jira." Dariya ita ma Mira ta ce, "Oh sweetheart, I'm sorry." Ta faɗa hakan. Dr. Umar ya yi murmushi mai ƙayatarwa kafin ya ce, "Babe." Ya faɗa hakan yana jan sunan. Mira ta ce, "Yes."
Bobo love. Dr. Umar ya ce, "I love you. I so much love you, dear. Words are not enough to tell you how wonderful you are. I thank God for letting me into your life and you into me." Ya ida magana yana lumshe ido haɗi da ɗora hannunsa a saitin zuciyarsa, har cikin ƙoƙon ransa yake jin Mira a ransa. Har kullum ƙaunarta da sonta ƙaruwa yake a zuciyarsa, bai taɓa jin sonta ya ragu ba, ko da da misƙala zarratin. Cikin matuƙar jin daɗin kalamansa, Mira ta ce, "You are my best friend, my human diary and my other half. You mean the world to me and I love you more than more." Nan suka rungume junansu cikin tsananin farin ciki. Dr. Umar ya ɗauke ta cancak sai kan gado. A nan ya ƙara baje basirar ɗimbin ƙaunar da suke ma juna. Tammat bihamdillah. A nan na kawo ƙarshen littafin nan mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Ma'ana ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe min duk wani kuskuren da na yi a ciki. Darasin da yake ciki kuma Allah ya ba mu ikon amfana da shi. Ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai.